Littafin Birnin Sarauta kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Durƙusawa ta yi tana hawaye, maganar Mansura ne ya dawo mata ƙwaƙwalwanta. Yarima fa ba shi da mutunci, ba shi da imani, ba shi da tausayi. Ni fa tsoro yake bani kar ya yi mini horo. Kuka sosai take yi kamar ranta zai fita. Wanda ya gabata nan muka dakata. Na gode sosai. Ta ce, gaskiya kika faɗa Yarima bai da imani, mai Mansur azabtar da ni yake yi. Ta sake rushewa da sabon kuka. Yana zuwa falo ya riƙe hannun Kazima ya ce, idan kika sake cin abincin da 'yar aikina za ta baki sai na miki bulala. My baby, abincin akwai daɗi wallahi. Don baka ci bane shi yasa. Don't you say that. Ƙaryanta kayanta ne ya yi datti amma abincinta da daɗi wallahi, gashi kuma tana da dogon gashi. Riƙe kunnenta ya yi da ƙarfi. Da zafi, da zafi my baby. Za ki ƙara ci? Idan kana gida ba zan ci ba, amma idan baka gida kuma zan ci. Ok, baki ji ba kenan. Wannan kenan. Zaune take da mahaifinta suna hira ta ce, Umma, kina son zaman gidan nan? Ina so mana Nabila, me ya faru kika yi min wannan tambayan? Ƙirƙiro dariyan ƙarfin hali ta ce, Umma, kin san na fi son kwanciyar hankalinku da ke da Abba, ba na so na gan ku cikin takura. Allah ya miki albarka. Amin Umma. Mahaifinta ne ya dawo da sauri. Sale da Salaha suka nufo shi, suka yi mai sannu da zuwa. Ya samo guri ya zauna, ya fuskanci Nabila ya ce, Mamana, ya kin daina zuwa makaranta? Ji ta yi gabanta ya yanke ya faɗi. Ya ce, ko dai kun gama jarabawan ne? Ji ta yi an ce, Abba, ai tun ƙarshen watan nan da ya wuce suka gama. Wa za ta gani? Yarima ta gani yana ƙoƙarin shigowa ciki. Ya ce, oya, ka san abun da baka sani ba, dole ka tambaya ka san ya yake. Abba, ya aiki? Ƙalau Yarima, na gode sosai, Allah ya maka albarka. Amin Abba. Umma, ina yini? Lafiya lau Yarima, da fatan kana lafiya. Ina nan ƙalau Umma. Yauwa Yarima, dama ina so tambayan ka akan aikin Nabila. Tana yi da kyau ko? Gaskiya Umma, Nabila 'yar albarka ne, wallahi ba ta da damuwa. Uwa uba ga ƙoƙarin aiki, ko ka ce ta yi ko baka ce ta yi ba duk za ta yi, sai dai na ce Allah ya mata albarka. Abba ya ce, amin, haka Nabila take tun tana ƙarama, kowa yake sa mata albarka sosai sosai. Abba, ni zan wuce sai gobe. To Yarima, mun gode, Allah ya tashe mu lafiya. Ya sa kai ya wuce abunsa. Mamaki ne ƙarara a fuskan Nabila. Cikin zuciyarta ta ce, yanzu na yarda Yarima kafi 'yan fim iya tsara ƙarya. Haka suka yi hiransu har bacci ya fara tafiya da su. Abba ne ya tashe su dukansu, kowa ya yi inda yake kwanciya. Wannan kenan. Ƙarfe 3 Nabila ta farka ta nufi gurin aikinta. As usually haka ta kintsa ko ina a gidan, ta yi aikinta tsaf gwanin sha'awa. Bayan ta gama aikinta tana zaune a kicin tana hutu, ji ta yi an ce, Didi, kin gama girki ne? Da sauri ta juya, Kazima ta gani tsaye da kayan makaranta a jikinta. Ta mata murmushi ta ce, Baby na ya farka kuwa? A'a, yana nan tukunna bai tashi ba. Yauwa. Ta nufi dustbin ta buɗe plate na abincinta, ta zubar da abincinta nata gaba ɗaya. Ta ce, Didi, don Allah ki sauri ki saka min abincin da kika dafa. Wallahi wanda ake min bashi da daɗi, bashi da taste. Ba musu Nabila ta zubo mata jollof na sweet potato da spaghetti. Ta ce, Didi, ƙamshin abincin da daɗi ko? Ɗan gutsuro min a hannuna na ji tasting nashi kaɗan. Ta zubo mata ta ce, wallahi Didi, you are best cooker in this planet. Tana juyawa za ta tafi. Yarima ta gani a bakin kicin. Da sauri ta koma da baya ta ce, Baby na, har ka tashi? Ya murmushi, wato ma a tunanin Kazima bai ga abin da ya faru ba kenan. Ta ce, Baby na, sai na dawo. Unless za ta fita Ya riƙo hannunta ya ce, "Yaushe kika zama very, very clever girl da har za ki yi abun da kike gani ban shina ba?" Fuskar tausayi ta saka ta ce, "I'm sorry," tare da riƙe kunnuwanta. Ya ce, "Let me have your cook." Ta ce, "My baby, kai ne fa baka taɓa cin wannan abincin ba. Wallahi tallahi akwai daɗi sosai sosai na gaya maka." "I don't mean ki ci abincin wannan baiwar." "Please my baby, idan kana maganar datti ɗin nan, zan gaya wa Abba na ya saya mata sabbin kaya, shikenan zan iya cin abincinta." Shiru ya tsaya yana nazari ya ce, "You can go tafe." Da murna ta wuce abunta. Ya zama gargaɗi na ƙarshe, idan kika sake baiwa yarinyar nan abincin da kika girka, to wallahi sai Sale da Salaha sun fuskanci wulaƙanci sakamakon laifin da kika yi aikata. Ta durƙusa ƙasa ta ce, "I'm sorry my boss." Ya wuce waje ta kwashe abincin ta bi shi da shi a baya. Haka take kullum idan ta yi abinci animal nashi ke ci amma ba mutum ba. Suna shiga cikin dabbobin na ganin suna gani suka fara tsalle suna tsalle. Allah Allah suke su ci abincin. Yana noting nasu sai ya sa wani fadawan shi ya karɓo abincin ya sa ta waje. Ba musu ya karɓa ya koma bakin gate. Yarima ya sa a buɗe su suna fita sun nufi yadda Nabila ke tsaye suna ta tsalle tsalle. Tsoro sosai ya kama ta. Tana tsalle ita ma har abun ya bawa Yarima dariya. Sai dai murmushi ya yi domin baya dariya da haƙorinsa waje. Komin tsananin abin da ya faru sai dai ya yi murmushi. Tana cikin tsalle ta yi yunƙurin faɗuwa ƙasa. Hannu ɗaya ya sa ya tare ta da sauri ya kau da kallonsa gare ta domin baya son ya haɗa ido da ita. Ta ce, "Thank you my boss." Ya sa fadawansa ya dawo da abincin haka ya dawo da shi aka zuba musu har warwaso suke yi. Yarima mamaki yake ganin yadda animal nashi ke warwaso akan abincin. Ficewa kawai ya bar gurin. Ita ma bin shi ta yi a baya. Suna zuwa ya samu guri ya zauna. Za ta wuce ya ce, "Me ya hana ki ƙarasa jarabawanki?" "Saboda wani bawan Allah ne ya sa aka dakatar da ni don wasu dalilan shi." Ki tauna maganarki kafin ki furta shi waje. "Afuwa nake nema my boss." Tana kaiwa nan ta wuce kicin domin haɗa dinner. Miƙewa ya fita waje. Ta yi murmushi ta ce, "Wai wani abun sai a birnin sarauta." Ta nufi ɗakin shi ta fara gyara mai kayan da ya ɓaci. Kai Yarima har da na ƙeta yake yi domin ya azabtar da ita. Haka ta gyara kayan tsaf har cikin durowansa. Ta kintsa ta gyara ɗakin sarai ta ce, "Idan an haife ni, ni ma zan haifa. Ban san me laifina ba a gidan nan ba." Wannan kenan. Misalin ƙarfe 3 na rana Kazima ta dawo straight gidan Yarima ta nufa. Tana shiga ta ce, "Baby, I'm home." Ta ji shiru. "My baby, please stop angry with me. Ba zan kuma cin abincin Didi ba kuma." Nabila ta yi murmushi ta ce, "Baby na, baby na." Ta yi tsalle ta nufi Nabila ke zaune. Ta zagaya hannunta a wuyan Nabila cikin so da ƙauna ta ce, "Didi, ina abinci na?" Nabila ta ce, "Ki yi haƙuri baby na. Boss yau ban girka ba sai da daddare idan na yi zan ajiye miki naki." Ta ce, "Kai Didi, yau kin ɓata min rai, sai an jima." Ta ɗau school bag nata ta nufi sashin su. Nabila tana matuƙar tausaya ma Kazima amma ba halin ta bata abincin. Ta san what Yarima in ya shina akwai matsala. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 5 na yamma Yarima ya dawo gida da yamma. Manya-manyan bako a hannunsa. Yana shiga ya nufi inda Nabila ke zaune. Ya watso mata kayan a jikinta ya ce, "Kayanki ne na saya miki masu daraja na amfani.
Na saya miki ne saboda Kazima na son abincinki. Don haka daga yau idan za ki zo gidan nan, make sure ki canja kayan. Kuma idan za ki yi girki ki dinga sakawa. Kazima, abu na gaba kuma zan ɗauko fadawa ɗaya ta dinga duba tsaftarki gurin girki saboda bana so baby na ta ci poison. Understand? Yes my boss. Na gode sosai kuma insha Allahu zan kiyaye. Buɗe cikin ledan ta yi ta fara fitowa da kayan ciki. Waje lafiyayyun kaya ta gani, su dogon riga da su atamfa kala biyar. Kallon kayan Nabila ta yi, ta ɗan yi murmushi ta maida su cikin ledan. Ta koma cikin kicin ta fara aiki. Ji ta yi an yi ringing doorbell, da sauri ta fito falo ta buɗe kayan. Wata kyakkyawan yarinya ta gani kamar baturiya, ta sa ƙaramin wando da singlet da wani shegen lips a ƙafafuwanta. Nabila ta kalle ta da kyau, ga goshin sallah da Allah ya hore mata. Katse ta ta yi ta ce, "Akwai Shuraim a gida?" Ta ce, "Yana ciki." Ta gyara mata hanya ta wuce. Ta ce, "Please call him to me." Ba musu Nabila ta nufi side na Yarima. Tana zuwa side nashi, gani ta yana share jiki da ƙaramin tawul, alaman ya fito daga wanka ne. Tsayawa ta yi tsaye a bakin ƙofa tana kunyan shiga ɗakin, ta ce, "My boss, ka yi baƙuwa." Tana gama faɗa haka ta juya da sauri za ta koma. Ya lura kunyarta take ji, sai ya ce, "Poor biggest." Da sauri ta juya, sai dai kanta na sunkuye a ƙasa. Ya ce, "Ki zo mana. Zo. Na kira ki ne ba wai saboda daɗin sunanki ba, na kira ki ne saboda ki zo, ina da buƙatan ki yi min abu." Ƙarasowa ta yi ta durƙusa ƙasa. Ya ce, "Ɗauko min man shafawa na a can." Ya nuna mata gaban mirror. Ba musu ta isa ta ɗauko masa. Ta durƙusa ta ce, "Gashi ranka ya daɗe." Za ta fita ya ce, "Wait, shiga cikin bathroom ɗina ki wanke hannunki da sabulu." Haka ta yi ta wanke hannunta da sabulu babu musu. Miƙa mata man yayi ya ce, Shafa min zaki, amma a hankali zaki shafa min saboda my skin is too soft. Idan kin yi da ƙarfi zaki iya yin hurting ɗina." Ido ta zare tana kallon Yarima. She tensely ya ma za ta fara shafa masa mai. Ya lura tana jin kunya ne sosai da abun da ya faɗa. Miƙewa ta yi ta ɗau man shafawan ta ɗiba ta murza a hannunta, ta je kusa da shi ta sa hannu za ta fara shafa masa mai ɗin. Kamar dai ba za ta yi ba. Da alamu dai a bayansa ma yake so ta shafa masa. Babu musu ta kulle idanuwanta gamgam, hannunta har rawa yake yi, ta fara shafa masa a hankali kamar wata mahauniya. Yana kallon ta ta mirror. He's just having for years, poor biggest. Ba romancing na ce ki yi min ba, har wani kulle idanuwa kike yi. Enjoy your. Cewa na ki shafa mini mai a baya. Dama irin ku ne masu bin maza kuna ba su haƙuri su so ku by force by fire. Ranta ne ya fara ɓaci. Ta yi magana ƙasa-ƙasa ta ce, "Wa zai biyo ka? Wa zai biyo irinka mara mutunci?" Me kika ce? I'm done my boss. Na ce na gama. Fine, ɗauko min t-shirt ɗina daga wardrobe ki kawo min nan. Ba musu ta cire ta miƙa masa. Ya ce, "Me amfaninki? Ko so kike komai sai na faɗa miki ne abun da za ki yi mini? Saka mini." Ba musu ta yi opening button ɗin rigan ta fara saka masa a jikinsa. He's really having fun. Ga gashin ƙirjinsa ta yi ta haɗa da hannunta ta ja, ya sake wani ƙara da sauri ta ce, My boss, I'm sorry. Wani irin mugunta ne kike yi mini haka? Ba za ki control ɗin kanki ba? Dama ku talakawan nan ba ku da mutunci ko kaɗan. Da zaran kun samu waje sai ku dinga mutane abu da kuka ga dama. Miƙewa ta yi ta fita, har murmushi take yi tana zuwa falo ta tarar da baƙuwar Yarima zaune. Ji ta yi muryan Yarima a bayanta ya ce, "Can I help you?" Baƙuwar ta miƙe ta durƙusa da gwiwowinta ƙasa ta fara bashi haƙuri har da hawaye ta ce, "Yarima, ka san yadda nake bala'in son ka. Don Allah kar ka yi rejecting ɗina. Wallahi I will do whatever you want to me do." Murmushi Yarima yayi ya ce, "Fancy, dubi irin shigar da kika yi, yet you want to be my wife? Just go, zan yi tunani." Ya ce, "Yarima, wallahi in dai kayan ne baka so zan daina sawa." Ya ce, "Just go please, I'm say with allow me." Eh? Ba musu ta wuce da jakarta ta wuce ta bar su a wajen ɗin. Takaici ne ƙarara a fuskar Nabila, ji ta yi kamar ta mutu. No wonder Yarima na son wulaƙanta mutane, ashe su suke kawo kansu. Ta lura da hakan ɗin. Wani irin haushin da takaici Nabila take ji. Cikin zuciyar shi ya ce, "Ina son ki ne saboda you are poor yet kin san mutuncin kanki." Wannan kenan. Kazima ce ta shigo ta ce, "Baby, assignment za ka yi min kuma I cannot do it, please help me." Ya ce, "Kai ma Didi ta yi miki." Ba musu ta nufi inda Nabila ke zaune ta ce, "Didi, please help me." Ba musu Nabila ta karɓa ta mata. She is very happy. Ta karɓo ta wuce wajen Yarima. Ya kalli Nabila ya ce, "Poor biggest, ina son rashin mutunci kuma ina tunanin ina jiran ki min laifi ne na miki rashin mutunci, amma kin ƙi mini. Don haka ina so ki tashi ki canza kayanki, ina so ki raka ni wani waje. Ina jiran ki a mota." Ya je waje yana jiran ta. Nabila kuwa ta yi yadda ya ce, amma zuciyarta sai bugawa yake yi. Ta san halin Yarima sarai, zai iya tozarta ta kuma ba abin da ya dame sa. Waje ta nufa ta same sa cikin mota. Buɗe mata gidan baya ya yi ta shiga ta zauna ya ba motar wuta. Ba su fi minti 30 ba sun isa yadda za su je. Ya ce, "Kina ganin hotel ɗin nan? So nake ki je ki odan abinci, bayan kuma kin ci sai ki fito ki zo mu je mu tafi gida." Ta ce, "My boss, ban taɓa zuwa hotel ba. Don Allah ka yi mini rai, don Allah kar ka yi mini haka. Amma ba wannan ba." Ya ce, "I'm giving you order, how dare you decide me?" Ta ce, "My boss, to ai bani da kuɗin biya abincin, da me zan biya su?" "Exactly, wannan shine tozarcin da nake son yi miki, kuma duk wanda ya ce zai biya ban ce ki yarda ba. Idan kin kuskura kin yarda, hukunci ya hau kanki." Idonta ne ya ciko da ƙwalla, ba yadda ta iya, haka ta nufi cikin hotel ɗin ta samu guri ta zauna. Waiter ya zo ya tambaye ta ya ce, "What she will order for you?" Ya bata list ɗin abincin. Ta ce, "Just rice and stew." Ba musu ya kawo mata. Nabila na ci tana hawaye kamar dole. Yarima na zaune da nisa da ita amma yana kallon duk abin da take yi. Bayan ta gama ci ta miƙe da sauri. Waiter ɗin ya taho yana jira ta bashi kuɗi. Shiru Nabila ta yi, ta ma rasa me za ta ce masa. Juyawar da za ta yi, Yarima ta gani zaune da wata yarinya they are having fun. Ta ce mishi, "Ka yi haƙuri, bani da kuɗi." Ya ce, "What? Baki da kuɗi? Me ya kawo ki hotel? Za ki yi odan abinci ki ci sannan ki ce baki da kuɗi?" Nan da nan ya fara embarrassing Nabila. Hawaye ya fara bin kuncinta. Kowa kawai so yake ya kalle ta. Wani matashin saurayi ya miƙe da sauri ya nufo inda take. Ya cire $1 ya bata ya ce, "Karɓa ki biya su, amma kar ki sake yin haka." Nabila ta ce, "Na gode, amma ka bar kuɗinka.
Ga mamaki a idon saurayin ya ce, "Ba za ki karɓa ba kenan?" Ta ce, "Na gode." Waiter ya ce, "Daman cin mutunci take so a yi mata." Ya fara zagin Nabila. Yarima na kallonta yana murmushi ya ce, "Madam, dole ki wanke mana plate tunda baki da kuɗin biya." Nabila ta ce, "Zan wanke, mu je ka nuna min." Mutumin da ke zaune cikin hotel ɗin sai, oh sorry, mutanen da ke zaune a cikin hotel ɗin sai dariya suke ma Nabila. Miƙewa Yarima ya yi cikin motarsa ya koma gida abunsa. Yana zuwa side na Nabila ya nufa ya fara balbalin masifa ya ce ma Abba, "Me ka nema ka rasa da ban maka ba? Ci da sha, gurin kwanciya duk na yi maka, amma ba ku gode ba, ba ku gode ma Allah ba, har kuna iya tura Nabila ta je hotel ta yi fasikanci ta kawo muku kuɗi. Wani irin iyaye ne ku, tir da wannan hali naku." Saboda tsananin shock Umma har suma ta yi. Yarima ya yi murmushi ya ce, "Yanzu na fara." Abba ya ce, "Yarima, wallahi ba mu tura Nabila hotel ba." Ya fara girgiza matarsa, ya ɗibo ruwa a kwaf ya yayyafa mata. Ta farfaɗo. Yarima ya ci gaba da cewa, "Idan ba ku tura ta ba, to ya na ganta a hotel da sabon kaya a jikinta?" Ya nuna Abba da yatsa ya ce, "Ku kiyaye domin duniya ƙalilan ce." Ya sa kai ya fice waje abunsa. Allah sarki, duka duka ɗan Bello, ni ma fa a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Sannan kuma ina farin ciki sanar da ku cewa mun buɗe sabon group na WhatsApp. Akwai littafi latest masu daɗin gaske. Akwai littafin Bini Hamza, Ɗan Salma, Sadiq Namiji Wan, Ɗan Bello, wato ni kenan. Ga mai buƙatar shiga ko yana son littafi sabbi latest masu daɗi, to zai iya kiran namba na kamar haka: 070 36 080 130. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. Sannan kuma akwai maganin mata kala-kala, amma yanzu zan gaya muku kala biyar zuwa uku. Akwai maganin matsi, akwai na nono, akwai na baya, akwai na ɗuwawu, akwai na ƙanshin jiki da dai sauransu. Na gode sosai. Sai na ji ku domin ku kira ni ku ji ƙarin bayani. Na gode daga ni naku Ɗan Bello.